Assalamu alaikum masu sauraronmu. Muna jin daɗi yadda kuke sauraronmu kuma kuke bibiye da shirye-shiryenmu. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu da muke yi akwai wani shiri da muke yi maku wanda muke kira karatun burji ko tauraro, wanda mun ɗan kwana biyu ba mu saka muku shirye-shirye da suka shafi wannan ba. Amma idan masu bibiyanmu ba su manta ba, a wannan karatun da muke mun yi bayanin ɗabi'u guda huɗu da muke da su, wato ruwa, iska, wuta da kuma ƙasa, wanda su ne ɗabi'un da Allah ya shimfiɗa ɗan adam a kansu. To insha Allahu karatunmu na gaba zai zamanto kan burji ne, wato burjai guda 12 da muke da su. Kamar yadda muka sani ko kuma in ce wasunmu ba su sani ba cewa ita duniyar nan tana da kusurwoyi guda 12, wanda kuma a cikin waɗannan kusurwoyin ne kowane mutum yana ɗauke da ɗabi'u da kuma al'amurra na kowace kusurwa guda ɗaya da muke da ita. So insha Allahu za mu kawo muku wannan karatun, shi ne za mu ce karatun burji kenan da muke da su kuma guda 12. Kamar yadda muka yi bayani a baya na karatun ɗabi'u na ɗan adam. So su waɗannan ɗabi'u na ɗan adam da muke da su sun kasance guda huɗu, sannan kuma kowane guda huɗu yana ɗauke da burjai guda uku a tattare da shi. To idan kuka lissafa za ku ga guda 12 kenan. To insha Allahu za mu kawo muku burjan nan guda 12 ɗaya bayan ɗaya, kuma za ku fahimci ko meye burji. Sannan kuma a nan ne za ku yi tambayoyin da kuke da su, za mu amsa muku. Kuma insha Allahu shi wannan shiri zai zo muku ne ta shirin ta bidiyo, wato hoto mai magana. Sai dai ku danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Mun gode ƙwarai, sai kun ji mu.